Da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin. Muna 6 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta daidai da ranar 20 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne aka gudanar da jana'izar marigayi tsohon ministan tsaro na ƙasa wanda ake ce da shi Muhammad Dobi. Ya rigaye mu gidan gaskiya a ranar jiya a babbar asibitin Reference. Ga ɗan takaitaccen tarihin da na haɗa nashi. An haifi marigayin a shekarar 1942 a garin Bengu a ƙaramar hukumar Bana da ke departament ɗin Gaya. Laftanar Kanar Muhammad Dobi ya rasu a jiya 19 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2023. Ya rasu yana ɗan shekaru 81 a duniya. Marigayin Ɗan Dobi ya riƙe mukamai da dama, kamar ya yi zama tsohon ministan tsaro, sannan tsohon rundunar sojan ƙasa, sannan mai garin garin Bengu. Ya rasu ya bar mata guda huɗu da 'ya'ya 33 da kuma jikoki 62. A gurin jana'izar ta marigayin a bakin wato harabar masallaci na gurin ajiyar gawawwaki na wato makabarta ta Yantala, an samu halartar ministan tsaro Salifu Modi da tsofaffin abokanan aikin shi da 'yan uwa da amannan arziki, inda a nan ma ya samu kyaukyawan yabo a zamantakewar rayuwar da ya da al'umma. Allah ji kan marigayin, Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah sa mu cika da imani lahiya. Amin. A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku cewa da sanyin safiyar yau ne shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyarar gani da ido a cibiyar ma'aikatar ajiye motocin ma'aikatan gwamnati wanda ake ce da ita Garage Administrative, inda ya gane idanun shi kuma ya gamsu da wannan ziyara. Ga dai ɗan rahoton da muka hada a kai. Ita dai wannan ziyara da shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a cibiyar garejin ma'aikatan ƙasa da ake ce ma Garage Administrative na da nasaba ne da sanin yadda ayyukan ma'aikatar ke tahiya, tare da sanin matsalolin da ma'aikatar ke fuskanta. Sannan an canza miyau a tsakanin firaminista da ma'aikatan na gareji domin saka sabo. Wannan na ɗaya daga cikin ayyukan da firaministan ke yi. Bayan sun yi ganawar keke da keke a tsakanin firaminista da sabon jagoran kula da wannan ma'aikata ta garejin administrative, sai firaminista da tawagar da ke rufa masa baya suka ziyarci guraren da ake ajiye da motocin. Tabarakallah, masha Allah, firaminista ya gamsu sosai domin ganin yadda ake kula da wannan ma'aikata kuma ake wadace da motoci ƙiral masu inganci. Kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya faɗi cewa zai iya nashi ƙoƙari na ganin cewa ya saka wannan ma'aikata ko ma'aikatan a cikin hali nagari. Firaministan ya gamsu sosai ganin yadda ake wadace da motocin aiki masu inganci. Kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya faɗi cewa zai iya nashi ƙoƙari na ganin cewa ya saka ma'aikatan wannan ma'aikata ta Garage Administrative a cikin hali na gari. Ya gamsu sosai da wannan ziyara. Daga nashi waje, jagoran wannan ma'aikata ta Garage Administrative ɗin ya yi matuƙar godiya kuma ya ji daɗi sosai game da wannan ziyara ta firaminista. Haka zalika, shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da jakadan ƙasar China a Nijar da ake ce da shi Zhang Pian.
Wanda kuma ya kawo ziyara ta musamman a fadar ta shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. A yayin wannan haɗuwa dai sun tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasa. Hasali ma sun tattauna akan aikin nan da za a fara na tono da arzikin man fetur na ƙasar mu Nijar, wanda kuma zai ba da dama ga ci gaban ƙasashen Afirka baki ɗaya, musamman ma ƙasar Nijar, kuma al'ummar ƙasa za su gani a ƙasa. An yi wannan ganawa dai tare da halartar ministan tono da man fetur da kuma ministan harkokin waje a Nijar, tare da babban darakta a fadar shugaban ƙasa. Har wa yau dai a yau kin shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya sake wata ganawar da jagoran Bankin Duniya kamar haka. A ɗaya sharin kwa, 'yan sanda na jihar Agadez sun yi namijin ƙoƙari, inda kuma suka samu nasarar cafke wani bawan Allah da ya arce daga gidan yari. To ko ya lamarin yake? Ibrahim Sumaila na ɗauke da ƙarin bayani.
Shi wannan babban ɓarawon mai safarar kisa da kuma sai da ƙwaya ya samu arcewa ne wato a daren 11 zuwa 12 ga watan Oktoba 2023 a nan babbar ma'aikatar jiha ta 'yan sanda ta Agadas. Mai sunan Ismail Hassan, ɗan ƙasar Najeriya ne. An kama shi ne a unguwar Salkat a misalin ƙarfe 7 na marece. Dan shi ne wato commissaire divisionnaire Burema Tongai ya yi kiran zaman taro na matambaya labarai da ca 'yan jarida. Sai ku saurari jami'in 'yan sanda mai kula da harakar shari'a a nan babbar ma'aikatar jiha ta 'yan sanda DRPN ta Agadas kenan.
Jiya kwana 19 ga watan Novemba, donc service kin da ake ce ma police judiciaire administrative na Agadez ya sa hannu bisa wayansu mutane mugaye cikin wanga gari. To, cikinsu dai akwai guda da ake ke ma Ismaila, 'yan Nigeria ne. To, wannan mutumin da mun kama shi tun shekaran 2022, gane ko? Don ka mun tura shi gidan kaso. To, akwai wani laihi da ya kawo shi nan ga komisariya. To, a cikin wannan ne ya wani azanki ya samu ya kubce ma agent da suke kula da shi. Donc wannan ne ya kai mu mun yi bincike da yawa wata dai da wani abu. Allah ya ba mu sa'a, jiya muka sa hannu bisa wannan mutum. Donc wannan mutumin shi ne sun kai abun nan, menen ake cewa, kashe na wannan psychiatre kin nan na likita a shekara 2022. Donc wannan psychiatre su da wasu tawaye 'yan Nigeria su ne suka kashe shi. To Allah ya sa dai, Allah ya ba mu rabo, mun samu sa hannu saman wannan mutum. Bayan wannan akwai wanda ake ce ma Rashid, Abdulrashid, shi abokin shi ne. Tun da dai kere da komisariya, gidan Abdulrashid ne ya tai. Donc ya yi kwanakin can, après da shi da Abdulrashid sun tai sun nemo gidaje cikin gari. Donc à la périphérie. Donc sun samu har gida uku. Donc gidajen nan mun ta nemo, mun ta nemo, tunda suna cikin harkar ƙwaya kuma. Donc Allah ya sa da jiya mun samu labari wurin da suke, mun kama su.
A wurin wannan zaman taron na matambaya labarai, commissaire divisionnaire Burema Tongai ya nemi a wajen jama'a da su kawo gudunmuwarsu na labari domin a taka birki ga kamannin irin waɗannan mutantanin masu bin dare.
Ƙungiyar haɗin kan 'yan ƙasa tare da ci gaban al'ummar ƙasa wanda ake ce da ita Civisme et la Croissance, wanda ake ce da ita ANDC, Sun yi wata sanarwa ta goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa tare da jan hankalin al'ummar ƙasa, sannan kuma sun yaba sosai game da wannan lamari na ceto da ƙasar Nijar. Ga dai jagoran ƙungiyar inda ya mana ƙarin haske kamar haka.
Da fari, niyya da mutanen CNSP ƙoƙari da suna nan ga yi don ƙasa ya tabbata da kanshi da shi ne yana tai da aikinsu don kowa ɗan ƙasa ya ji amfanin shi. Saboda wannan muna ce dole ne muna musu, 'yan CNSP muna musu godiya da wannan, tunda mutane in sun na tuna mu muna cikin wanda tun da fari kawo musu goyon baya. Le 27 juillet 2023, tarihi ne wannan. Le 27 juillet 2023, nous avons fait notre déclaration. Voilà. Maintenant, zancen biyu shine muna ce mutane, in bani Adam ya yi ma aiki alheri da ka san tabbat alheri ne, tunda lokacin da CNSP ya zo, mun gani a cikin Niger ko ina mutane sun taba, sun yarda, sun amince. Kenan saboda wannan dole mutane sai su yi hankuri su kare amincen nan, don yau ne ma suna so a kare amince. Tunda duk abin da mutane yana, bani Adam yana yi, yana so a zanke mishi godiya da ƙoƙari da yana nan ga yi. Kenan yau dole ne mu kare hankuri, mu kare amince, sai mu roko Allah da ya kaddara su ne yau suna jagoranci kasanmu. Allah ya sa su bisa hanyar ƙwarai, Allah ya sa su su ɗauka matakin da yana sa mutane su ji daɗi yau ko gobe. Kuma cikin wannan mun ce, tunda kowa a Niger hal a waje ya amince babban alheri ne aiki da sun kai wannan 26 juillet 2023, kenan dole ne mutane sai godiyan nan su gane wani hanya ne su ma za su biya musu wannan buƙata, tunda alheri ana biya shi. Kenan saboda wannan mun ce to, mutanen nan sun aiki da iko ma da sun ka kora. Kenan ko da suna da laihi da sun kai da tare da wanda an ka kora, su dai Allah ya kaddara sun gane ke tayyan wannan da wannan iko ba tayyan ƙwarai ne ba, saboda kasa, saboda gobe in sun mutu Allah na tambaye su, sun ɗauka matakin su rana guda sun ce kai wannan harka mu saida shi. Kenan wannan babban alheri. Saboda wannan mun ce ya kamata alhaki ne ga duk 'yan Nijar duka, wannan mutane a yafe musu laihi da sun kai baya, a yafe musu, tunda shi ne yana ba su kari kuma su tai da gaba aiki nan da suna nan ga yi, don Allah ya sa Niger ya bunkasa. Na uku mun ka ce kenan sai an shiri hankali, don shiri hankalin nan ya zama dottijantaka, dottijantaka ƙwarai, tunda dottijo shi ne yana sa kasa ya bunkasa. Kenan dole ne wannan hanya na shiri hankali muna so 'yan CNSP su lura da shi, kowa da kowa a gani mataki da za a ɗauka don da hankalinmu da alhalinmu a gyara. Tunda mun ce wallahi tallahi billahi, in hankali da hali ba a gyara shi ba, komi mataki da CNSP ya ɗauka ya yi ma kasan nan, in sun ta yi bayan shekara 3 ko 5 ma, wata guda ya isa wanda za su dawo sai su ba da su. Kenan dole sai an shirya hankali da alhali mutane a cikin kasanmu.
A ɗaya sharin kuwa, al'ummar Nijar mazauna ƙasar Belgique Sun tattaru sun kira wani taron gangami, wanda kuma suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, inda suka ce a shirye suke duk wani abu za su kawo tasu gudunmuwa domin ganin cewa an ta da duk wani aiki da ke nan ƙasar Nijar na ci gaban ƙasa domin ci gaban al'ummar ƙasar mu Nijar. Ga dai yadda sanarwar tasu take.
Yau mun gamu nan 'yan Nijar wanda a Europe, mutane sun zo da ko'ina, sun zo don mu kawo goyon baya da CNSP don abin da ya faru Nijar. Yau mu 'yan Nijar da annan waje diaspora murna ce gare mu, parce que an hidda ƙasar mu cikin wahala. Kowa ya sani shekarun da sun wuce Nijar, matsalar da akwai Nijar. Yau taro ne na murna, babbar rana gare mu nan mun gamu nan Belgique, capitale ɗin Europe, mun kawo goyon bayan mu a CNSP. Ga mu nan gaban gidan Union Européenne. Kun san duniya duka yau an san abin da ke faruwa Niger. Da Niger mutane ba su ma san wacce ƙasa ce Niger. In ka ce Niger, sai a ce Nigeria. Mais yau abin da ya faru ƙasanmu ya sa duniya duka sun san Niger. Sun san da akwai Niger, akwai Nigeria. Donc yau mu 'yan Niger da nan diaspora murna ce gare mu. Donc mun kawo goyon bayan mu. Abin da muke gayi, muna so mutane su jiya, duniya ta jiya. Muna gaida kwarai-kwarai 'yan uwanmu na Mali da sun kawo mu goyon baya. Muna gaida 'yan uwanmu na Burkina da sun kawo mu goyon baya. Muna gaida duk wanda sun kawo mu goyon baya Afirka. Parce que kun san yau an samu takunkumi Niger. Magani bai shiga Niger, abinci bai shiga Niger. Mais Allah ya sa avec alliance nan da mun kai na ƙasashe uku, Mali, Niger, Burkina, duk matsalar da mutane ke dibin Niger za ta samu nan da sati guda, sati biyu bayan juyin mulkin da an kai, Allah ya sa ya ɗauke mun wannan nauyi. Donc shine muke son duniya ta sani. CEDEAO, takunkumin da sun samu na cuta ne. Ba mu yarda da wannan takunkumi ba, kuma muna neman a hidda mun wannan takunkumi. Parce que mun san cikin CEDEAO ma ƙasashen da suke goyon bayan wannan takunkumi ba su wuce ƙasa huɗu. Donc yau mun zo ne duniya ta sani da wannan takunkumi na ƙarya ne, na banza ne. Dan ba dan suna so ne ba, dan Faransa ce ta tura su su samu wannan takunkumi. Yau abin da sun kaso su kai yaƙi Niger, a yi yaƙi a kashe mutane dan kawai a maido tsohon iko. Allah ya sa mutane Niger sun tashi sun ce ba su yarda ba. Mun tsaya tsaf tsayi guda, mun ce Allah, mun ce CNSP. Don duniya ta san Niger yau sabuwar Niger ce. Abin da an kai shekarun baya ba mu komi yadda wannan abu su faru. Donc muna kira ga 'yan Niger ko ina kake, daga gida ko daji, mu tsaya mu kama juna, mu hidda ƙasar mu cikin wahalar take. Parce que wani bai hitowa da wani wuri ya zo gyara mu Niger, mu za mu gyara ta. Saboda shine an ka ce zancen ƙasa ne sai 'yan ƙasa. Laabu sanni no kala laabu ize. Zancen ƙasa sai 'yan ƙasa. Donc mata da maza da yara da manya, mu da annan diaspora, ƙasar mu tana buƙatar mu. Mu zo mu sa hannu mu kama a gyara ƙasar nan. Muna kira ga magabatanmu su ko su sa mu cikin shawara, su sa diaspora cikin shawara. Parce que diaspora muna nan waje, mun ga abubuwa na ƙwarai wanda muke iya mu kai muku namu taimako a gyara ƙasar nan.
A ci gaba da shagulgullan sallar Maulidi a jihar Damagaram, a jiya ne aka kawo ƙarshen shagulgullan Maulidin, wanda kuma malamai magada annabawa na tsangaya suka shirya shagulgulan na Maulidi, wanda suka yi karatun Alkur'ani mai girma da yin salloli, addu'o'i zuwa ga ƙasar mu Nijar. Bata ƙare ba, har wa yau sun yi amfani da wannan dama inda suka ba da gudunmuwarsu a gidauniyar ceton ƙasa na kimanin jikka 100 da 'yan kai. Lawali Malam Cilo ya haɗo mana rahoto a kai.
A ranar 17 ga wata na Satumba da ya gabata ne na wannan shekara ta 2023 aka ƙaddamar da soma tunawa da zagayewar haifuwar manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ake ce ma Maulidi a ƙofar fadar mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram, wanda ya zo daidai a cikin hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda a wannan ranar Ladi 19 ga watan nan na Nuwamba na shekara ta 2023 aka kawo ƙarshen sa a masallacin Lawal Bala da ke nan cikin birnin Damagaram.
Taron ya samu kasancewar mataimakin magatakarda na jiha ta Damagaram Halidu Adamu da wakilci gwamna, da mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da sauran malamai da kuma musulmi tubarkalla. A yayin da ya ɗauki magana na farko, shugaba na ƙungiya ta tsangaya ta ƙasa gabaki ɗaya, Malam Muhammadu Ibrahim, ya yi tuni da muhimmancin wannan babbar haɗuwa da fa'idarta kamar yadda za ku saurara.
Taken wannan maulidi na bana mun ce na haɗin kai ne, kuma a kan shi ne duk inda muka tahi muke ta bayani bisa abin da ya shafi haɗin kai. To shine nan muke ƙara gaya ma junanmu mu ci gaba da addu'a. Bancin wannan addu'o'in da muke yi, Allah ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, to haɗin kai ma shi ma addu'a ce za mu yi, saboda Allah shi ne ke haɗa zukata.
Daga nasa waje, mai alhurma mai martaba Sultan na Damagaram godiya ya kai zuwa ga malamai da kuma ɗalibai kan irin jajircewa da suka yi na tafiyarsu da addu'o'i ga wannan ƙasa tamu don ganin kwanciyar hankali, sabon arziki da dukkan irin abubuwa da ake jin tsoro. Allah shige mana gaba.
Abinda za mu ce a nan, kullum muna godiya ga malaman makarantu da irin ƙoƙarin da suke. Allah ya saka musu da alheri. Jihar mu ta Damagaram, abin da ta gada shine karatun Alkur'ani. A ci gaba da ƙoƙari ana addu'a ga ƙasa. Ƙasarmu addu'a ta gada.
Sai a yayin da ɗauki magana da sunan gwamnan jiha ta Damagaram da kuma sunan shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasar nan, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, Halidu Adamu ya kai godiya zuwa ga malamai.